Jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin tashar nan tamu mai suna Al'ajabi Online TV. Ƙasar Jamus ta ƙirƙiro injinin ƙyanƙyasan jarirai. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan labarin. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai muna subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Ƙasar Jamus ta ƙirƙiro wani injini da zai riƙa reno tare kuma da ƙyanƙyasan jarirai irinsa na farko a duniya. Sunan injinin Ectolife, kuma zai samar da duk wani abu da jariri yake buƙata cikin mahaifiyarsa har ma da ƙari. An shafe sama da shekara 50 ana ƙirƙiran wannan injini, wanda manyan likitoci da masana suka yi dafifi wajen tabbatuwarsa. Injinin zai iya ƙyanƙyasan jarirai 30,000 a cikin shekara guda. A cewar wanda ya ƙirƙiri injinin a birnin Berlin na ƙasar Jamus mai suna Hashim Algali, ya ce injinin zai kawo ƙarshen matsaloli da mata ke fuskanta yayin ɗaukar ciki, musamman masu fama da ciwon daji, wanda likitocin suka ce ba za su sake haifuwa ba. Haka zalika injinin zai kawo mafita ga mata da ke mutuwa wajen haihuwa, matan da ake yi wa tiyata yayin haihuwa, matan da ke yawan ɓarin juna biyu da sauransu. Zai kuma taimaka wa ƙasashe da yawansu ke raguwa kamar su Japan, Nigeria, Koriya ta Kudu ta hanyar haifa masu yara masu yawa. Ectolife zai bayar da dama ga iyaye su koya wa jariransu yaren da suke so ya tashi da shi tun yana a cikin injinin. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin duniya game da Ectolife shine za a iya zaɓarwa jaririn yanayin halittar da ake so ya zo duniya da shi. Misali, ana iya zaɓar mai launin fata, yanayin ido, gashi da sauran yadda ake son sassan jikinsa su kasance. Har wa yau za a iya amfani da injinin wajen ƙara kaifin basiran jaririn. A cewar Algalil, Ectolife zai baiwa jarirai kariya daga kamuwa da cututtuka da suke kamuwa a lokacin da suke cikin iyayen masu mata. Sai dai abin tambaya a nan shine, ko duniya za ta karɓi wannan injini ta riƙa amfani da shi? Idan har hakan ta kasance, mecece makomar iyaye kenan wajen haifuwa? Sai dai mu ce Allah ya sawaƙe.